Ina kuke 'yan samari, musamman mai nazari akan rayuwa ko mai sharafi, ina ɗan siyasa, masu kuɗi da 'yan kasuwa. Asara, kullewar lamari ko makiya ko sharin 'yan uwa. Wa inna ma'al usri yusra, duk tsanani sauƙi yana zuwa. Zo wannan cibiyar, za ka gane akwai mafita cikin rayuwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ولقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين. وكما قال الله تبارك وتعالى أيضا: تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل به على جميع العالم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد العربي والأعجمي وعلى آله وأصحابه ينابيع العلوم والحكم. وبعد، al'umman duniya mai albarka, barkanmu da wannan rana, barkanmu da wannan lokaci a wannan tasha tamu ta Masana Tauraron Ɗan Adam. Kamar yadda kuka sani, kuna tare da almajirinku Usama na Annabi, wanda mu saba kawo muku bayani akan burjai da kuma bayani akan sabgogin rayuwanku da kuma sana'o'i da matayen da ya dace ku aura. To insha Allahu rabbi mun tsaya a wannan bigire ne a daidai wannan lokaci, za mu yi bayani akan burjin namijin jauza'a fuska ta uku insha Allah. Mun yi ta ɗaya, mun yi ta biyu, mun yi ta uku. Kamar yadda muke faɗa, don mai buƙatar samun bayani akan rayuwansa ko akan burjinsa, to ya ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha tamu ta Masana Tauraron Ɗan Adam. Insha Allahu rabbi kowa zai samu bayani akan burjinsa na rayuwa insha Allah. Don kowa baya wuce burjan nan dai guda huɗu masu taurari 12: nari, turabi, hawa'i, ma'i. Kowa a duniya baya wuce wannan. To insha Allahu rabbi yau za mu bayani ne akan burjin jauza'a fuska ta uku mai ɗabi'ar hawa'i. Idan wannan ne shigowar ka wannan tasha ta farko, ana so ka danna mana liking, sannan a danna subscribe. Sannan jama'a, kar a manta da sharing domin yan uwa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su amfana. Wani na cikin tsananin rayuwa, in ba ya san irin waɗannan hanyoyin ba ne bai san ya za a yi ba. Wani kuma sana'a ne yake kama wanda ba nashi ba, ba ɓangarensa ba, sai ga ana shan wahala a rayuwa. Ko kuma a ba mutum jari, da ya je ya fara sai kaga ya cinye jarin. To ba laifinsa ba ne gaskiya, kowa da irin sana'an da ya dace da shi. To insha Allahu rabbi ta wannan hanyar ne mutum zai iya sanin wata iriyar sana'a kuma ya kamata ya yi. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Yau za mu kawo muku bayani ne akan burjin namijin jauza'a mai ɗabi'ar hawa'i fuska ta uku insha Allah, ta ɓangaren maza kenan. Shi ne wanda tauraron Shamsu ya dube shi, wato yakan zama mutum ne fari, wato ainihin fari wanda yake mai matsakaicin tsayi, ma'ana shi ba dogo ba kuma shi ba gajere ba, tsaka tsakiya dai haka yake. Sannan kuma yana da kewayayyen fuska, kuma gashi nan gashin, wato ainihin gashin kansa ba fari ba ne ba can. Eh, gaskiya gashin kansa ba fari ba ne ba, sadaf za ka same shi akwai ɗan jaja ko dai wani kala kala haka. Sannan kuma zai iya zama yana da yawan ciwon kai, ko kuma yanayin ya dinga yawan jin jiri, ko kuma dai yawan ciwon kai. Wani lokacin da ya ɗan fara rashin lafiya, za ka samu mafi yawan rashin lafiyar shi ciwon kai ne, ko kuma yana ɗan jin jiri haka. To Allah ya ba mu lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Eh, lallai jiri zai ɗan dinga yawan ɗaukan sa haka. Sannan kuma wasu lokutan Allah yakan jarrabe shi da nau'in kowane irin jinya ma yakan iya samun sa. Lallai kowane irin jinya yakan iya samun sa, ba sai iya ciwon kai ba. Sannan kuma zai iya zama malami ko kuma wato shehi na mutane. Eh, mai wannan burji fuska ta uku zai iya zama malami ko kuma wani babban shehi haka, ko kuma wani babban mutum wanda zai zamo abin kiyayewa ne a gurin manyan mutane. Saboda yana da rinjaye sosai akan duk abin da ya saka a gabansa. To in Allah ya so yadda sai kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi rinjaye kuma ya ba shi ci gaba akan al'amuran insha Allah. Eh, to wannan kenan. Kadda ya manta, muna bayani ne akan burjin namijin jauza'a fuska ta uku insha Allah. Sannan kuma wato ainihin Za a dinga yawan ƙulla masa makirci da kaidi iri-iri, mugayen tanadi za a dinga yawan ƙulla masa. To amma kuma Allah zai kiyaye shi insha Allahu rabbi, musamman ta ɓangaren 'yan uwansa da kuma makusantansa, su za su dinga yi masa wannan mugun aiki. Kuma gashi nan zai gaji dukiya sosai insha Allahu. Kuma insha Allahu rabbi Allah zai azurta shi da 'ya'ya maza masu albarka in Allah ya yarda. Allah zai azurta shi da 'ya'ya maza masu albarka insha Allahu. Da kuma mata ma duka Allah zai bashi. Allah zai bashi arzikin 'ya'ya maza, Allah zai bashi arzikin 'ya'ya mata, kuma sannan masu albarka in Allah ya so ya yarda. Sannan kuma kamar yadda muke faɗa, su 'ya'yan za su kasance masu biyayya ga ra'ayinsa, tare kuma da biyayya ga duk zaɓin da ya musu. Zai sami 'ya'ya masu, shi yasa ya ce masu albarka, masu biyayya, masu bin ra'ayinsa, duk kuma zaɓin da ya musu, to insha Allahu rabbi ba za su tsallake ba. Wannan kenan namijin jauza'a kenan, fuska ta uku. Allah sarki. To sannan kuma na ƙara bayani kamar yadda zan ƙara maimaitawa, na yi bayani a baya, shine wanda aka haifa a kwanaki 10 na ƙarshen burjin jauza'a, shine ya zama fuska ta uku kenan. Sannan shine wanda wato ainihin tauraron shamsu ya dube shi. A burjin namijin jauza'a wanda wato ainihin tauraron shamsu ya dube shi, kamar yadda nake bayani, wato shi wannan yakan zama mutum ne fari mai launin fatsi-fatsi kuma mai yalwar gashi a jikinsa. Yakan zamo fari ne mai launin fatsi-fatsi mai kuma yalwar gashi a jikinsa. Haka amma dai ya zo kuma a launin baƙin bayan da Allah baya ikonsa. Sannan yakan yi fama da ƙuraje musamman in yana yaro, amma kuma idan Allah ya sa ya girma sai ka ga wato ainihin kamar ba a yi ba, kuma zai samu lafiya insha Allahu. Sannan kuma yakan zamo mai yawan ciwon kai haka da kuma ganin jiri, kamar yadda shi ma na yi bayanin wannan a baya. Kuma sannan za ka gan shi mutum ne mai madaidaicin tsayi, shi ba gajere ba, shi ba dogo ba. Sannan yakan iya zamowa basarake ko kuma wani mutum mai ƙarfin iko, mai jagorantar wata jama'a ko kuma wata al'umma daban. To wannan namijin jauza'a kenan, fuska ta uku. Sannan kuma yakan zama kamar shugaban ƙasa ko gwamna ko minista ko babban malami in Allah ya bashi. Duka wannan yakan iya tabbata. Wannan wa ma zalika alallahi bi aziz. Kuma yakan iya zamowa babban shehi a cikin shehunnai wanda yake masana ilimai fanni-fanni, shi ma duk akan iya samun shi da wannan. Sannan kuma yakan tara dukiya mai yawa nan gaba, yakan kuma rinjayi mazaje, yakan haɗu kuma da ƙulle-ƙulle da makirci kala-kala da kuma sharrin da yawa na mutane yakan haɗu da su. Yakan haɗu da sharrin mutane da yawa. Ya sa ya dage da addu'a kuma ya da gaske ya dinga neman maganin dafa'i, sannan ya kiyaye faɗin sirrinsa a gurin waɗanda ba sa son sa ko kuma a cikin mutane, saboda ana ƙulla mai makirci da dama iri-iri. To Allah ya bar mu da annabi. Sannan kuma daga cikin 'yan uwansa kuma makusantansa waɗanda suke wato ainihin suna tare da shi, suna nuna masa ƙiyayya sosai. Amma kuma insha Allahu rabbi duk ƙiyayyen da suke gwada masa, to in Allah ya so ya yarda shi zai yi galaba a kansu da yardan Allah. Zai yi galaba a kansu sosai, zai rinjaye su. Kuma za ka ga yana girma, hankalinsa na ƙaruwa, kuma gaskiya yana da rabo sosai a ɓangaren kasuwanci. Yana da rabo sosai a ɓangaren kasuwanci, musamman in zai fita nema ya fita ɓangaren gabas haka, gabashi. To insha Allahu rabbi ba ƙaramin arziki zai samu ba a wannan ɓangaren. Kuma gashi nan Allah yakan ba shi 'ya'ya masu biyayya wanda duk abin da yake so su yi, to insha Allahu rabbi za ka ga shi suke yi. To alhamdulillahi, wannan bayani kenan akan burjin namijin jauza'a fuska ta uku insha Allahu. Sai kuma ƙaddarar rayuwarsa wanda za mu kawo a cikin bidiyo na gaban Allah ya so ya yarda. Sannan a wannan tasha tamu mai albarka muna farin cikin sanar muku masu buƙatar bincike akan rayuwa, don ka san me yake tafiya akan sabgogin rayuwanka ko akan tafiyan aurenka, ka yi aure kana fuskantar matsalo, insha Allahu rabbi muna taimakawa ta wannan ɓangaren kaga an samu zaman lafiya. Ko kuma wato ainihin waɗanda aka yi musu sabon haihuwa, a samu sunan da za a sa wa yaro saboda samun sharafi da ɗaukaka da kuma abubuwan da ake nema insha Allahu baki ɗaya, su ma za su iya kiran mu ta wannan lambobin da kuke gani akan akwatin wayoyinku.
Sannan masu buƙatar sanin burujinsu ko bincike akan aure saboda sanin irin auren da ya kamata ka yi, saboda matsaloli da ake samu da kuma rabuwan aure da ake samu. Domin sanin irin matayen da ya kamata ku aura, shi ma za ku iya tuntuɓar mu a waɗannan lambobi da muke bayarwa. Sannan masu buƙatar zoben burujinsu, akwai mai aiki ɗaya, akwai mai aiki biyu, akwai mai aiki uku. A wannan zobe yana kariya, yana taimako wajen dafa'i. Idan mutum kaji ya ce bai dafa'i ko ana yawan jifansa ko yana harka da mutane amma yana yawan samun matsala, to ya ƙoƙarta ya wannan zobe mai albarka. Ko kuma kaji ya ce a kasuwanci yake da yana jama'a amma kuma yanzu jama'a sun guje shi, to ya amfani da wannan zobe, insha Allahu rabbi zai ga jama'a na ban mamaki. Ko kuma ya ce a'a, harkoki ne sun kulle, rayuwa ta ci kurkuɗe, to in Allah ya so ya yarda Allah zai kawo masa sauƙi a sami ingantacciyar rayuwa alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta salon wannan zobe insha Allah. Sannan mu sani kowa Allah Tabaraka wa ta'ala, ɗan uwa, ya tsara mana sauƙi a rayuwa, wanda ga irin sana'an da kowa ya kamata ya yi, ga irin matan da ya kamata ka aura, ga irin garin da ya kamata ka je neman kuɗi, ga irin sana'an da ya kamata ka yi don samun arziki. To wannan kenan. Insha Allahu rabbi wannan shine bayanin mu. Kuma masu buƙatar istihara mai zurfi akan rayuwa ko akan aure, duka dai waɗannan yan uwa ba kyauta ake yi ba, za ka biya abin sadaka ne sai a bincika maka. To insha Allahu rabbi wannan shine bayanin mu ne. Masu buƙatar kawo mana ziyara, muna ƙasar mu Najeriya cikin birnin Kano. Insha Allahu rabbi in ka zo birnin Kano sai ka tambaya ƙaramar hukumar Dala. In ka tambaya sai ka ce a kawo ka titin Burhana ko kuma in ce titin Malam Sani mai ishiriniya. Daga nan sai a kira mu a waya ko kuma a tambaya, insha Allah za a kawo mutum har inda muke. Alhamdulillah, nan za mu takaita sai kuma mun haɗu a bidiyo na gaba insha Allah. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنال به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل ما تمنى بعد كل معلوم لك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sai kuma mun haɗa kashi na gaba insha Allah.